Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Wasu da ake zargi mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne sun hallaka jami'an soji shida a jihar Borno. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Ghana halartar bikin rantsuwar sabon shugaban ƙasar. Wani abin fashewa ya yi silar mutuwar wani ɗalibi guda yayin da huɗu suka jikkata a wata makarantar Islamiyya da ke birnin tarayya Abuja. Kamfanin BUA ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar ya kammala kaso 90 na aikin matatar mai da suke yi a Najeriya. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 6 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Ghana domin shaida rantsar da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar a daren jiya Lahadi. Sanarwar ta ce shugaban ya tafi ƙasar Ghana a yau Litinin, wanda hakan ya biyo bayan gayyatar da aka aikewa masa domin halartar bikin rantsuwar. A watan Disamba na shekarar da ta gabata, shugaba Bola Tinubu ya gana da zababben shugaban ƙasar Ghana John Mahama a Abuja. Shugaba Tinubu zai halarci taron rantsuwar a matsayin shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya. Tun bayan zaɓen da aka sanar da nasarar Mahama, Tinubu ya bayyana hakan a matsayin wata babbar nasara ga ƙungiyar ECOWAS, ganin irin ci gaban da ake sa ran samu sakamakon haɗin kai da shugaban zai bayar. Kamfanin BUA ya musanta batun kammala kaso 90 na aikin matatar mai da yake yi. Kamfanin ya ce ba gaskiya ba ne labarin da ake yaɗawa cewa ya cimma kaso 90 na aikin matatar mai da suke da kamfanin Petrochemical. Aikin matatar da kamfanin na BUA suke yi dai zai dinga tace ganga 200,000 a kowace rana. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ƙarshen makon jiya, ya ce suna aikin ne domin tallafawa ɓangaren makamashi a Najeriya. Kamfanin ya buƙaci al'umma da su dinga tantance sahihancin labari kafin yaɗawa. Haka kuma sun sha alwashin ci gaba da sanar da al'umma halin da ake ciki game da dukkanin ci gaban da aka samu. Wani abun fashewa ya yi silar mutuwar mutum guda yayin da wasu ɗalibai huɗu suka jikkata. Lamarin ya faru a wata makarantar Islamiyya da ke Kucibi da ke Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Fashewar dai ta faru a yammacin yau Litinin, wanda ta jikkata ɗalibi wato ɗalibai guda huɗu. Rahotanni sun ce wanda ya rasa ran nasa ɗalibi ne. Tuni jami'an tsaro na sashen kula da ababen fashewa suka isa wajen yayin da aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti. Wata majiyar tsaro ta ce ɗalibin da ya mutu na ɗauke da abin fashewar a tare da shi. Zuwa yanzu jami'an 'yan sanda a Abuja ba su ce komai a dangane da lamarin ba. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke nuni da ƙarfe 8:36 na dare. Kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lambobinmu kamar haka: 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka Kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:39 na dare. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata motar dakon mai da ta fashe ta yi silar mutuwar mutane da dama yayin da gidaje suka ƙone a jihar Delta. Lamarin ya faru a jiya Lahadi a Agbo hanya tsakanin Legas zuwa Asaba da ke ƙaramar hukumar Ika ta Kudu a jihar. Shaidu sun ce faɗuwar motar ya haifar da cunkoso a yankin. Gidaje da dama ne dai suka ƙone yayin da wasu mutane suka rasa rayukansu. Wani mai suna Chuks Ogbe da lamarin ya faru a gabansa ya ce wutar ta bazu ko'ina cikin kwanaki, wato ƙanƙanin lokaci, sai dai sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin kashewa. Sakamakon jinkirin da aka samu kafin kai ɗauki ne ma ya sa mutanen yankin suka nuna rashin jin daɗin su. Daga bisani jami'an 'yan sanda da na hukumar kashe gobara a jihar sun isa wajen domin bayar da agajin gaggawa. Gwamnan jihar ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga waɗanda lamarin ya shafa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Sir Festus Ahon ya ce lamarin ya girgiza gwamnan matuƙa, sannan ya sha alwashin tallafawa iyalan waɗanda iftila'in ya afkawa. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka fitaccen ɗan bindiga Sani Rusu a jihar Zamfara. Jami'an tawagar Operation Fansan Yamma ne suka hallaka fitaccen ɗan bindigan kamar yadda mai magana da yawun tawagar Abubakar Abdullahi ya shaida. Ya ce an hallaka shi a ƙauyen Bamammu da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Sannan sun kai masa harin ne bayan samun bayanai a kansa. Haka kuma jami'an sun hallaka wasu da yawa daga cikin 'yan bindiga yayin da wasu suka jikkata. Jami'an sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da wasu makamai. A wani harin kuma da tawagar ta kai wani sansani, wato a tsakanin Fakai da Kware a ƙaramar hukumar Shinkafi, nan ma an hallaka da yawa daga 'yan bindiga. Sun kai hari yankin ne bayan da suka samu labarin cewa Bello Turji na shirin yin wani zama da 'yan tawagarsa. An kai wa sansanin na Bello Turji hari ne a ranar 5 ga watan Janairu da muke ciki. A nan kuma wasu da ake zargi mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne sun hallaka sojoji shida a jihar Borno. Maharan dai sun kai wa sojojin hari ne a sansaninsu da ke Sabon Gari a Dambuwa ta jihar jiya Lahadi. Sun kai harin ne kan babura sannan suka buɗe wuta kan jami'an sojin.
Wani jami'in da ya zanta da kamfanin dillancin labarai na AFP ya tabbatar da mutuwar jami'an shida. Sai dai wani jami'i ya mace an mayar da martani a harin da suka kai, wanda aka hallaka da yawa daga mayaƙan. Mai magana da yawun helikwatar tsaro a Najeriya, Edward Buba, ya tabbatar da haka, sai dai ya ce suna kan tattara bayanai kan lamarin zuwa yanzu. Masu kallo da sauraro, yanzu haka ƙarfe 8:42 na dare, kuma da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.